Jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da warhaka, barkanmu da kasancewa a cikin shirin In Ka Ji Maraya Sai Rago. Shirin In Ka Ji Maraya shiri ne da yake leƙawa lungu da saƙo domin ɗauko muku masu sana'o'i daban-daban domin sanin alfanun su wurin haɓaka tattalin arziki a jihar Katsina, Najeriya baki ɗaya. A yau shirin namu ya leƙa garin Ajiwa wurin masu babbakar kanu domin tattaunawa da su domin sanin alfanun kasuwanci. Ni Mustapha Abubakar Matsayi nake cewa ku biyo mu domin ganin yadda shirin zai gudana.
Babu maraya sai ba maraya, babu maraya sai rago.
Ba maraya, babu maraya sai rago, ba maraya, babu maraya sai rago.
Mai gida, barka da yamma, za mu so mu ji sunanka.
Sunana Muhammad Lawai.
Muna so mu ji kalar irin sana'ar da kuke gudanarwa a cikin ita wannan kasuwa ta Ajiwa.
Wannan kasuwa ta Ajiwa muna gudanar da sana'a babbaka.
To muna so kai mamu takaitaccen bayani akan irin ita wannan sana'a, irin nasarori da ka samu tun tsawon lokacin da kai kana gudanar da ita wannan sana'a.
Eh, bakin gwalgwado alhamdulillahi, ita wannan sana'a wadda muke cikinta rufin asiri yau da kullum bakin gwalgwado, da kuma duk bukatun da muka sa gaba insha Allahu cikinta muke yi bakin gwalgwado, kuma Allah ya rufa mana asiri, mun gode ma Allah, ba kuma wani ƙalubale wanda yake kasantuwa dan sabida ita yau da kullum sai dai Allah. Amma gaskiya bakin gwalgwado duk irin yadda muka sassa abu gaba, to muna yin shi da izinin Allah ba tare da an samu wata matsala ba kuma.
A iya cewa ita wannan sana'a babu wasu matsaloli da ka samu a cikinta?
Ana samun matsala, sai dai kasantuwar ana daɗewa gaskiya kamun a ce an samu wata matsala dangane da haka. Wani lokaci kakan iya samun tuya ga hannu, wani lokaci kuma kayan wani ma ya ɓace, duk baya da bata kasantuwa sabida ta sakamakon yawa in wani lokaci idan aka tara aikin da yawa. Amma dai in ba haka ba gaskiya lamari a daɗe ba a samu wani akasi ba gaskiya lamari.
Matasa da dama a cikin birni da ƙauyuka suna ɗaukar irin ita wannan sana'a a matsayin sana'a ce wadda take ci baya a cikin matasa, kuma kai ga ka rungumi ita wannan sana'a. Wani irin kira za ka yi ga matasa domin su rungumi sana'a ko yaya take?
Eh, alhamdulillah, kiran da zan yi akan matasa su dage ko yaya ne, in dai aka ce za ka juya biyar ta koma 10, kowace irin wahala take da ita, to da izinin Allah in dai halak ɗin ka kake ci, insha Allahu wata rana za ka zamo abin mamaki fiye da yadda baka zato. Da ni dai bakin gwalgwado alhamdulillahi, kamar yadda ka gani nan ɗin nan, ko ina na tahi wannan aiki shine aiki na, sai ka kasantuwar hudda ta almajirci in an koma gida, amma ranar da ake kasuwa kuma wannan hudda ita ce ake yi bakin gwalgwado kuma. Amma ina fatan Allah ya sanya su ma 'yan uwana su dage su kasance masu neman jajircewa da kawunansu saboda su dogaro da kansu, alfarma Annabi da Alƙur'ani.
Ita wannan sana'a ita kaɗai ka dogara da ita ko kana da wata sana'a da kake gudanarwa, ganin cewa ita kasuwa tana ci ne a sati-sati?
A'a, ba ita kaɗai na dogara da ita ba. Ina da wata hanya wadda ta shahi ta almajirci idan an koma gida. Za ka iya samu na da yaron da ya kai 250 zuwa 300 bisa koyarwa.
Malam Sani Mai Lahiya, ga tawagar Mobile Media Crew akan wani shiri namu na In Ka Ji Maraya Sai Rago. Yauwa, shi wannan kamfani ya yi tattaki a zuwa wannan gari na Ajiwa yau, inda muka same ka za mu zanta da kai a wannan sana'a. Ita wannan sana'a dai farko ya za mu kira sunanta?
Wannan sana'a babbaka muke yi, ta awaki ba.
Babbaka
kanun awaki da fatan awaki.
Da na shanu.
Da na shanu duka.
To yanzu ita wannan sana'a ka kai shekara nawa kana yin ta?
Ita na kai shekara kusan ko 15 haka. Eh.
Ka gaje ta ne ko ra'ayi ne yasa ka shige ta tun farko?
A ba ban gade ta ba, ra'ayi ne ya sanya.
To banda wannan sana'a ko wata sana'a da kake yi kuma?
A ita kenan nake yi, ba wata sana'a da nake yi.
Kuma akwai iyali?
Akwai iyali.
A nan ciki ake ci a sha a yi komi da komi?
Komi da komi, har aure ma ana yi cikin shi, har mata mun yi da shi.
Kana da iyali, mata nawa?
Ina da mata guda. Yara guda kusan bakwai ke da kwai.
Ka aurar su cikin wannan sana'a?
Eh, cikinsu ne na auren su. Akan wannan sana'a na yi.
Yanzu akwai wani ƙalubale da ake fuskanta cikin ita sana'a kuma?
A ƙwarai akwai sosai ma. Tunda ana ci ana sha kuma ana ɗan sayo ɗan wani abu ana ajiye haka.
Ita wai yanzu wannan sana'a ce mai buƙatar jari koko?
Eh, tana buƙatar jari. Ƙwaran gaske. Ana buƙatar jari sosai.
Akwai wani kira da za ka yi kan haka?
Eh, to muna sayan gawayi ne akan wannan sana'a. Tunda mun sayo shi.
Muna samun buhun da kusan 3,200, wani lokaci ana samun 3,500 buhu guda. Duk ɗaya abin da ake saya shi kenan.
Aƙalla a rana ka babbake kamar kai nawa?
To, wata rana dai ana babbake kusan 100 ko 50 haka da fatu, amma kusan 200 ma ta kai ta ana yankan sosai ana babbakewa.
Idan ka babbake 100 akwai murna ranar kenan.
Akwai murna.
Akwai ni ma na zan dawo da aiki.
To lahiya ranka ya daɗe, a dawo, a dawo.
Za mu so mu ji kalar sana'ar da kake yi.
To, kalar sana'a gata wannan ta nama ko? Eh? Sana'ar kawuna. To ita ce sana'a da na iya.
Kamar wane tsawon lokaci ka ɗauka kana gudanar da ita wannan sana'a?
To, bakin gwargwadon iko ba laihi sana'a nan. Mun ɗan yi 'yan shekaru da dama ba laihi muna ɗan tattaɓa ta.
Wane irin nasarori ka samu a cikin ita wannan sana'a?
Lalle gaskiya nasarori bakin gwargwadon iko na ji daɗin sana'ar nan ƙwarai da gaske. Bisa ga yadda baka zato. Don sana'ar nan na ci da iyalina, na yi aure da ita, na ci da iyalina, kuma bakin gwargwado iko ba dai laihi an samu ci gaba sosai bakin iko.
Wane irin ƙalubale ka samu a cikin ita wannan sana'a? Matsala haka?
Ko alama ban taɓa samu ba wannan. Ba matsala ga cikin wannan sana'a. Duk lokacin da zan ɗauke ta in Allah da zan ɗauke ta cikin farin rai kuma in dawo cikin farin rai. Eh.
Masu kallon mu a daidai wannan lokaci nan muka ja linzamin shirinmu, sai ku biyo mu a wani satin domin ganin yadda shirin zai gudana tare da ni Mustapha Abubakar Matsai. Kada ku manta za ku iya bibiyan mu a shafinmu na Facebook Mobile Media Crew, ko kuma a shafinmu na YouTube Mobile Media Crew, ko a shafinmu na yanar gizo mobilemediacrew.com.
Babu maraya sai ba maraya. Babu maraya sai rago.